Amrina rashada. Duk cikin addinai na da da na yanzu da muke cikin wato addinin musulunci, ba wani addini da ya samu gata na tsaro wanda gurɓata ba ta shigarsa sai addinin musulunci. Wannan addini na musulunci, idan wani ya yi ƙoƙari ɗan cikinsa ko kuma wanda yake wajensa ya yi ƙoƙarin canja wani wasali misali akan wani harafi, to dandanan za a yi saurin gane shi, ko dai ya bayyana ga mutane cewa kuskure i ko kuma akwai rashin sani a tare da wannan abin da ya aikata. Waɗanda ke kasancewa iyaye na kowa da kowa a cikin al'umma, sawa'un masu kuɗi ko masu arziki ko talakawa, ko mutumin da yake yawo a kan titi, wanda kusan ka iya cewa bambancinsa da dabba shine shi yana iya magana, ita kuma dabba ba ta iya. To duk waɗannan al'ummai sukan kasance ‘ya'ya na malumma. Su kuma malamai sun samu wannan daraja ne saboda gado da suka samu daga gurin annabawa. Su annabawan nan ba su bar dukiya ba ta zinariya ko azurfa, face sun bar ilimi ne kawai. Wanda ya riƙe shi ya yi riko da abu da yake mai girma. Masu mu, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shiri na musamman wanda yake zuwa muku daidai wannan lokaci daga sashen addinin musulunci. Kamar yadda sanarwa ta gabata, muna tare da ɗaya daga cikin malumma na wannan gari na mai albarka na Kano, Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, wanda za mu tattauna da shi akan al'amura da a yanzu suke gudana. Malam, ina sake sallama gare ka karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tattauna a game da matashiya da kusan ka iya cewa kamar yayin satin da ya gabata ana ta samun wato saɓanin fahimta ba tun daga yanzu ba dangane da wannan mas'ala. Ita ce mas'ala ta maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna cewa alama ce ta ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai abubuwa da dama kusan da suke faruwa wanda kusan mu a wannan nahiya tamu ma iya ganin sa kamar mu ce baƙo, amma wannan tuni ƙasashen da suka ci gaba, kamar yadda satin da na faɗa, suka riga suka mai da matsalar, an riga an yi bayani a kanta. Muna kuma fata, ina daɗa addu'a, Allah kai mu wani lokaci da za mu ringa ƙoƙarin ma haɗa malumma waɗanda suke da mabambanta ra'ayi su zo su tattauna tattaunawa ta ilimi ba tare da zagi ko cin mutunci ko wasu maganganu waɗanda suke ba su da amfani ba, domin ilimi bai gaji haka ba. Duk da kaji an fara wannan, to kuma an shiga wani abu da ba za a iya sanin sunansa ba, sai dai ana ɗama wani sunan sabo. Akan makallahu, zan so ka fare mana matashiya a game da wannan al'amari mai girma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, ɗan uwa masu saurare a wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato tattauna mas'ala mai kama da wannan, abin da ya shafi maulidi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, mas'ala ce da aka daɗe ana magana a kanta. Malamai suka daɗe suna rubuce-rubuce a kai, kowa yakan faɗi iya abin da ya sani dangane da wannan matsala. Idan har gari ya ƙoshi da ilimi, karatu ya bunƙasa a guri, to irin wannan tattaunawa ba ta tada jijiyar wuya, ba ta sa a samu wani yanayi na hatsaniya ko rigingimu, balle har a kai ga doke-doke. Domin duk abin da aka ce ilimi shi zai hukunta shi, shi zai yi hukunci a kai, to wannan abu ya fi komai sauƙi. Sha'ani na taro don tunawa da haihuwar annabinmu, annabin rahma sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, sha'ani ne wanda za ka iya tattauna shi ta fuskoki guda huɗu. Fuska ta farko, za ka iya tattauna wannan abu ta ansa tambayar shin wannan taro da bukukuna Su ne suke nuna alama ta soyayyar mu ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama? Rashin yin wannan taro ko rashin halartar irin waɗannan bukukuna, shin yana zama alama ta ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Gaba ta biyu da ya kamata mutum ya yi magana a kai, shin yaushe ne ma aka fara yin wannan tarurruka da irin waɗannan bukukuna, a wani zamani ne, su wane ne suka fara? Sannan gaba ta uku, shin su wane ne suka nuna ba su yarda a yi ba, ko bai dace a yi ba, ko ba sunna ce yi ba, bida'a ce yin hakan? Wasu ƙungiya ne ko wasu malamai ne da suka fito kwanan nan, ko wani abu ne da daɗe? Gaba ta uku ko kuma gaba ta huɗu, shin maulidi ko taron maulidi idan har ya tabbata bai zama sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba, to shin zai zama cikin bid'o'i waɗanda za a kira wasu hasana, wato bid'a hasana, ko a'a? Na tabbata ansa waɗannan tambayoyi guda huɗu za su ba mai sauraro wata dama ta ya fahimci shi wannan batu da aka daɗe ana cece kuce a kansa. Na farko, gaba ta farko, shin taron maulidi shi ke nuna soyayyar mu ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ta yadda rashin sa zai nuna kiyayyar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Babu shakka abu ne wanda yake sananne ga kowa da kowa, hatta ga waɗanda suke taron da waɗanda suke mara masa baya da waɗanda ba sa mara masa baya, a da da yanzu duk sun yi imani, sun yadda, sun gamsu cewa wannan taro sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba su san shi ba, ba su taɓa yin shi ba. Kowa ya yarda cewa tabi'ai, almajiran Annabi, sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba su taɓa yi ba, ba su san shi ba. Kuma duk mun yarda cewa almajiran almajiran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato atba'u tabi'in, ba su san shi ba. Kai hatta taba'ul atba irin su Malik, su Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Sufyan sauri, su Sufyan ibn Uyayna, su Abu Zur'a, su Abu Hatim, su Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, su Muslim ibn al-Hajjaj, su Abu Dawud, su Tirmidhi, su Nasa'i, su Ibn Majah, kai ta ambaton waɗannan manyan-manyan malamai da aka yi a tarihi wanda har yanzu muke amfana da ilimin su, duk cikin su ba wanda ya san ma wannan taron, ballantana ya yi shi. Kaga idan za mu yi adalci gare su, mu ba su matsayin da Allah ya ba su, ba za mu taɓa yadda mu ce wannan taro shi yake nuna alamar san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin muka faɗa haka kamar muna hukuntawa cewa su ba sa san Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba wanda ya sai yayi ƙarfin hali ya faɗi haka, ba na jin akwai wanda zai iya faɗar haka. Soyayya dai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai iya nuna masa soyayya irin yadda sahabban suka nuna masa. Abu Sufyan lokacin da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa, ya koma yana gaya ma Qurayshawa yana cewa wallahi shi bai taɓa ganin wani basaraki ko mai mulki ko mai iko ko mai sarauta da sahabbansa suke son shi suke girmama shi ba irin yadda ya ga sahabban manzo Allah suna yi masa. To ashe kaga ba abu ne mai sauƙi ka ce wannan jerin gwano na al'umma ba da tafi kowa tsarki a tarihi, ka ce su ba sa son manzon Allah, ko suna ƙin manzon Allah, ko ba su san yadda ake son manzon Allah ba. Ba na jin akwai wanda zai iya faɗar haka. Kamar yadda babu wani wanda zai iya ƙarfin hali ya fito ya ce akwai wani abu na nuna manzon Allah soyayya da waɗannan ba su san shi ba. Ba na jin akwai wanda yake da ƙarfin halin da zai faɗi haka. Ashe ka ga mun yi ittifaki akan cewa in dai soyayya ce za a nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wacce ta kai irin wadda sahabbai suka nuna masa, babu wacce ta kai irin wacce tabi'ai suka yi, babu wacce kai irin wacce atba'u tabi'in suka yi, babu wacce ta kai irin waɗannan wacce waɗannan a'imma din suka yi. Ashe kenan wannan al'amari law kana khairan la sabaquna ilayhi, da shine mafi alkhairi yin hakan, to.
To da sun riga mu, da ba za mu riga su ba, za mu musu fice a nan ba. To ashe kenan bai kamata ya zama alama ba. Menene alamar? Ina jin a garin nan babu wani littafi da aka yi imani yana faɗar haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko haƙƙoƙinsa akan wannan al'umma da martabarsa da darajarsa irin littafin Ashifa na Qadi Iyad. Littafin Ashifa littafi ne da an jima shekaru masu yawa ana karantar da shi a ƙasar nan. Mun karanta, mun karance, mun karanta, mun dawo, mun karanta, mun karanta, amma da ɗai ba mu taɓa ga inda ya nuna mana cewa yana daga cikin alamomin soyayyarsa ba a yi wannan taron. Tare da cewa a zamanin Qadi Iyad akwai taron, amma bai ambace shi cikin alamomin san manzon Allah ba. Kuma a je a duba a shafa, a ciki akwai babi na alamatu mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, alamomin san annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zana su ɗaya bayan ɗaya, amma har ya gama bai ce a yi taro da gangami ba ko a yi abinci a wata rana a shekara, bai faɗa ba. Ba na kuma jin akwai wanda yake da ɗarɗar a zuciyarsa cewa ko ƙadi'iyar anya ko yana son manzon Allah, ba na jin akwai mai wannan. Kuma ba na jin akwai wanda yake ganin cewa ƙadi'iyar ɗin nan bai ba wa manzon Allah haƙƙinsa ba, babu. Sai ya kasance da ya zo gaya mana alamomin san annabi sallallahu alaihi wasallam, sifa ta farko da ya nuna cewa ita ce ƙashin bayan alamar so ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce koyi da shi da riko da sunnarsa da aiki da abin da ya zo da shi. Ya ce idan har ka ga wani yana da'awar san annabi sallallahu alaihi wasallam amma ya fanci kali da wannan, to ka tabbata ba gaskiya yake da'awarsa ba, ba a gaskiya ba da gaskiya yake da'awarsa ba. Ce law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da san da kake masa da gaskiya ne, to da ka bi shi sau da kafa, domin wanda duk yake son wani to zaka ga yana bin shi sau da kafa, baya so ya saba masa, baya so ya yi masa abin da zai jawo masa hushinsa. Gaba ta biyu wadda ita ce to yaushe ne aka fara abu? Idan har mun yadda, wanda ba na jin akwai mai ja akan wannan, domin na karanta hatta waɗanda suka bawa abin kariya suka ce a iya yi, sun yadda cewa manzon Allah ba shi ya ce ai ba, ba sahabbai suka yi ba, ba tabi'ai suka yi ba. In ka duba Husnul Maqsid fi Amalil Maulid na Suyuti, ya ba wa abin kariya, ya yi ƙoƙarin ya tabbatar da abin, amma abin da ya ce farko bid'a ce da wani sarki ya fara ƙirƙira a Erbil. Erbil cikin ƙasar Iraki ne, can arewacin Iraki, can yankin da Kurdawa suke. Wani sarki ne a zamanin a ƙarni na shida da ake ganin sarki ne adali, shi ya fara yi. Abin da Suyuti ya ce fa, wannan fa shine abin da Suyuti ya faɗa. Duk da yana bawa abin kariya, amma bai yi zuƙe ba ya ce manzon Allah ne ya ce ai, bai faɗa haka ba, saboda malami ne, kuma yana tunanin Allah, yana tunanin amanar ilimi da Allah ya ɗora masa. To abin da binciken tarihi ya nuna, waɗanda ma suka fara ƙirƙirar wannan maulidi su ne wata daula da aka taɓa yi a Masar a ƙarni na huɗu da ake kira da ake kiranta ad-daulatul Ubaidiyya. Suna jingina kansu da Nana Fatima, amma malamai na sunna gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa ƙarya suke, ba su da alaƙa da Nana Fatima. Daula ce wacce ta yi mugunta ƙwarai da gaske ga malaman musulunci na sunna. Daula ce wacce aka kafa ta akan kama karya da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je ya karanta littafin Tarihul Khulafa na Suyuɗi, farko farkon muƙaddimarsa, inda ya ce zai kawo halifofi da suka yi mulki a tarihi, sai ce to amma ba zan kawo halifofin wannan daular ba, saboda ba daula ce ta Allah ba. Ya ci gaba da zana aika-aika da suka yi. A ciki yake hikaito mana cewa wani malami yana labartawa cewa sun kashe malamai na sunna 4,000 ba don komai ba akan sun ce ba za su daina kiran sahabbai su ce radiyallahu anhum ba, kawai saboda ba za su daina taraddi ba, yi wa sahabbai addu'a, aka kashe malamai kimanin 4,000. Ibn Kathir a cikin Albidaya wa Nihaya a juz'insa na 11 shafi na 370 zuwa 371 ya hikaito mana cewa a cikin Rabi'ul Akhir, Rubutu suka haɗu da alƙalai da malamai da manya-manyan gari da salihai da fuqaha'u da muhaddisu na gaba ɗaya ce suka rubuta takarda doguwa wacce ta ƙunshi suka ga nasabar waɗannan mutane da jingina kansu da suke ga Fadima, cewa wannan baya da asali, ba su da alaka da ƴaƴan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ba su da wani abu wanda ya jingina su da su, face ma abin da suke yi abu ne na kafirci, domin a cikinsu akwai fasikai, akwai fajirai, akwai mulhidai, akwai zanadiƙa, akwai masu rushe musulunci, akwai waɗanda ba su yarda da musulunci ba. Har ma yake cewa malamai suka rubuta cewa mazhabarsa mazhabar majusawa ce, masu bautar gunki, masu aƙida ta abauta ma wani Allah, sun ɓata dukkan wani haddi a zamaninsu. Alhakimu bi amrillah, wanda ɗaya ne daga cikin khalifofin da suka yi mulki a wannan zamanin, a matsayin Allah aka ɗauke shi, babu abin da bai halatta ba, ya halatta duk wani haram da shan giya da mata wanda ba na sunna ba, duk ya halatta. To waɗannan su suka fara yin maulidi, tararrakan maulidi. A cikin littafin Al-Mawa'id wal I'tibar na Al-Maqrizi a shafinsa na 490 ya kawo mana cewa su waɗannan sarakuna a duk tsawon shekara maulidoji ne suke, maulidi iri-iri. Ya lissafa maulidi 28 wanda suke a cikin abin nan kwanakin shekara, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To a kansu ne aka fara a ƙarni na huɗu, tun kafin a yi wannan sarki ma da ake cewa adali shi ya fara, a'a, tun kafin wannan. Idan mutum mai karatu ne ta tanutsu ya duba littafin Subhul A'sha fi Sana'atul Insha na wani malami da ake kira Ahmad ibn Ali al-Qalqashandi, malami ne da ya rayu a ƙarni na tara tun kafin haihuwar su Suyudi. Ya yi littafin sa wajen mujalladi shifili 10, ana cewa da shi Subhul A'sha fi Sana'atul Insha. A cikin wannan littafi su juz'in sa na uku, shafi na 498 zuwa 499, ya hikaito mana ma irin yadda waɗannan sarakunan suke maulidin, su waɗannan da aka ambata, da irin yadda aika aika su take a musulunci. Haka nan in muka duba littafin Ahsanul Kalam fi ma yata'allaqu bis sunnati wal bid'ati min al ahkam na muftin ƙasar Masar da ya rasu shekaru baya da suka wuce masu yawa, ana kiransa Sheikh Muhammad Bakhit al-Muti'i. A cikin wannan littafi shafi na 44 zuwa 45, shi ma ya ƙara tabbatar da wannan magana ta cewa su waɗannan su suka fara ƙirƙiro shi wannan abu a matsayin wani abu da za su bauta wa Allah da shi. Kaga ashe mun san gaba ta farko cewa alqurunul mufaddala, alƙarnunnukan da aka fifita a tarihi, wanda annabi yake cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ya tsaya a wannan mataki na uku ya ce su ne mafi alƙarnin alkhairin karnunnuka. Duk ba su san wannan ba sai da wannan daular ta zo wacce ta yaƙi musulmi, ta yaƙi musulunci, ta kashe malamai, sai da ta zo ta fare shi. Kaga ba zai iya zama wani alama ce da ita ce za ta bambance mai san annabi da wanda ba ya san annabi ba, in dai za a yi adalci. Sannan gabar zance ta uku, shin wai su wane ne suka fara inkarin wannan? Na farko dai mun san cewa duk waɗancan malamai da suka gabata, su Maliku, su Shafi'i, su Ahmad, ba su ma san abin ba, dan a zamanin su ma ba a yi, ba a ɗauki wannan shine tafarki na nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan da ijma'in kowa ma, har mai yin abin ma yayi ijma'i cewa waɗancan ba su san abin ba, don ba zai iya kawo inda suka yi taron ba. To amma malamai sun yi ta magana a ci gaba da yi ko ka ai. Kuskure ne ka ce yau aka fara ko jiya aka fara ko shekara 8 baya aka fara sukan abin, kuskure ne. Idan an yi karatu na nutsuwa aka tsaya aka duba, za a ga cikin manyan malaman da muka yadda da su sun yi wannan magana. Wato akwai malamin da ake cewa Tajuddin Umar ibn Ali al-Lakhmi al-Maliki, ya fi shahara da Al-Fakihani, Tajuddin Al-Fakihani. Muna karanta littafan Muktasar da sharhinsa, za mu taji ana kawo maganganunsa a matsayin malami ne na Allah wanda ya tsaya ya karantar da al'ummarsa, kuma malami ne ba maliki. Ya rasu tun hijira tana 734, 734, yanzu muna 1428. Littafi yayi kacokan don ya nuna a daina wannan baya da kyau, domin ƙari ne a addini.
Sunan risalar tashi Al-Mawrid fil Kalami ala al-Mawlid. Suyuti da yayi ƙoƙarin kare maulidin shi ya nakalto mana risalar gaba ɗaya a cikin littafinsa Al-Hawi lil Fatawi. Duk wanda yake da littafin ya je ya duba. Sai da ya kawo risalar Fakihani. Ashe kaga Fakihani yana daga cikin waɗanda suka inkari tun shekara sama 800 baya. Ashe kuskure ne wanda zai nutsu ya zo ya ce wasu mutane ne kwanan nan ko shekara 2 ko 3 ko 5 ko 10 baya suka fara kawo rigima akan abu. Ba haka ba ne, a magana ce ta ilimi an tattauna ta. Sannan za mu ga wannan magana tashi shi Umar ibn Ali Lakhmi, malaman malikiya ba ɗaya ba biyu sun ɗauko ta sun yi hujja da ita a gurare da dama. Za mu ga a cikin littafin hashi abin nan hashiya ta Mukhtasar al-Khalil, ta Hashiyatul Adawi, amma akan Mukhtasar al-Khalil a mujalladin sa na 8 shafi na 168 yana magana akan mutumin da zai wasici da kuɗinsa in ya mutu a yi maulidi, a cika wasicin ko ka a cika. Sai yake cewa amma alwasiyatu ala al-maulid al-sharif fa dhakara al-Fakihani anna al-mawlid anna amal al-mawlid bid'atun makruha. Yace a wannan wasiya da ake cewa a yi da kuɗi a yi maulidi da shi, ai Fakihani ya ambaci cewa wannan aiki makaruhi ne. Wannan malami a hashiya ta Muktasar ya faɗi wannan. Haka nan Abu Abdullahi Muhammad Illish mai littafin Fathul Ali al-Malik, fatawa ce ta mazhabar Malikiya, a ciki shi ma da ya kawo wata mas'ala ta matar da ta yi a mutumin da ya yi bakace cewa zai yanka saniya, sai gashi kuma bai cika bakace akan maulidi, kuma bai cika bakacen ba, shine ake tambaya ya cika ko kai ya cika. Sai ya ce babu komai a kansa, saboda wannan aikin shi maulidi din ba mustahabbi ba ne a cikin Fathul Ali Malik. Fathul Ali Malik. Ashe kaga ba wai yanzu ba ne aka fara magana, kuma ba wasu ba ne yan mazhabar Hanbaliya ko yan Wahabiyya ko wani abu, a cikin Maliki da muke karanta littattafan su sun yi wannan magana. Sannan a cikin littafin Al-Miyar al-Mu'arif na Al-Wansharisi a sifilin sa na 7 shafi na 99 zuwa na 101, a ciki ya nakalto fatawar wani malami da ya rasu tun shekarar hijira 711, ana cewa da shi Muhammad ibn Ali Abu Abdullah Al-Haffar, ba maliki ne a ƙasar Maghrib. Ya ɗauko maganarsa akan maulidi inda yake cewa maulidin nan mutanen ƙwarai magabata na ƙwarai ba su san shi ba, ba ya da tushe a addini. Doguwar magana wanda irin wannan zama ba sai samu iya karanta ta duka ba, amma yadda muka ba da shafi sai a duba. A nan ƙasar muna da shi Usman Dan Fodiyo, kowa ya yarda masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi, ba mai ja akan wannan. Amma da ya zo batun maulidi, farkon abin da ya fara buɗewa da shi, taron maulidi biɗa ce makaruwa, taron maulidi biɗa ce makaruwa. Haka yace qultu wa amrul wal ijtima' li amrul maulid bid'atun makruha. To abin da duk aka ce makaruhi fa barin sa shefa alheri ba. Ba na ga akwai malamin da ya taɓa fassara maka makaruhi shine a kankaba abu a yi. Abinda duk malamai suke cewa makaruhi barin sa shi fa alheri, ko da ba a ce kana da zunubi ba to barin sa shine ladan, ba yin sa ne ladan ba. To abinda Shehu Usman ya ce fa kenan. Sai ya ce ko da yake wakila an ce ba laifi ai biɗa ce hasana, amma shi maganar sa ce biɗa makaruhi. Ya nakalto daga littafin al-Madkhal, littafin al-Madkhal na Ibn al-Hajj, wanda yana nakalto da maganganun sa da yawa. Har ma shi ne al-Madkhal din a cikin littafinsa yana cewa a cikin juzu'insa na biyu shafi na 11 zuwa na 12, Shehu Usman ya nakalto shi ma wannan maganar cewa da mutum zai tara mutane a yi maulidi babu wani abin da Allah ya hana a cikin taron, babu cakuduwar maza da mata, babu kaɗe-kaɗe, babu ganguna, babu duk abin da Allah ya hana babu a ciki. Kawai zai kira mutane a ci abinci a watse a matsayin cewa yana tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi ne mai littafin al-Madkhal, kamar yadda Shehu Usman ya nakalto a cikin littafinsa, sai yake cewa yin wannan aiki biɗa ne bi nafsi niyyatihi faqad, dama wannan niyyar kawai, iz inna zalika ziyadatun fi din, domin yin haka ƙari ne a addini. Laysa min amali salaf al-madina, baya cikin aikin magabata da suka wuce. Wattiba'u salafi aula, bin magabatan farko da bin hanyar su sau da kafa shi yafi. Muna karanta wannan, ashe kaga ba daidai ba ne in aka zo batu na ilimi a tattara wannan a ɓoye. Ai ko na yarda da abin sai in baje, In ce ga abin da wasu suka ce, ga abin da wasu suka ce, sai a fahimci cewa ashe wanda ya hana ɗin nan ba shi ne farau ba, kuma ba rigima yake so ba, abu ne na ilimi shi ma ya bace akai. To irin wannan tattaunawa ita ce za ta sa ilimin ya ci gaba, domin a duk sanda aka yi magana za ka je kai ta bincike. Amma in aka ce kai ka yi magana ka faɗi abin da kai ka yarda da shi, amma ɗaya ɓangaren shi kuma a sa masa takunkumi a ce kada yi, to kaga ba a san ilimin ya ci gaba. Sahabban manzo Allah ba haka suka rayu ba, tabi'ai ba haka suka rayu ba, mazhabobin nan da ake takama da su inda a ce ɗaya ya sa an sa wasu takunkumi ba za a same su ba. To ashe sai mun buɗe ƙirjin mu, mun tsaya mun saurari kowane ɓangare, mun ji irin dalilan da suke bayarwa. Batun bid'a hasana ba hasana ba, shi ma batu ne da aka daɗe ana yin sa. Mu muna tare da waɗanda suke cewa Abu Nabi ya ce kullu bid'atin dalala, duk abin da yake bid'a bata ne, illa iyaka mai rere bid'ar. A nan ne watakila ka duba wani abu ka ce kaza ma bid'a ne, wani ce a'a ba bid'a ba ne, to sai ku tsaya nan ku yi ta tattaunawa a ta ilimi, amma ba a soke wacce maganar kullu din ba. Kullum tana nan, kullu a larabci tana nufin duka, tana daga cikin siyawul umum, ita ce ma ummul ba. In aka zo faɗa sigogin da suke nuna umumi to kullu ce farko wacce take nuna gamewa gaba ɗaya, sauran abubuwa duk suke zuwa bayanta. To da ita manzo Allah ya magana. Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin littafin sa Jami'ul Ulum wal Hikam da ya zo sharhin hadisin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, sai ya ce wa amma ma ja'a an salaf min istihsanihim ba'd al-bid'a famuraduhum bidhalika al-bid'u al-lughawiyya la shar'iyya. Ci abinda duk ka gani ya zo daga magabata akan aikata wasu abubuwa da aka ce bid'a ne, suka ce a iya yi, ce ba suna nufin bid'a a addini ba, ba suna nufin bid'a a shari'a ba, suna nufin bid'a a luga. Akwai bambanci tsakanin bid'a a shari'a da bid'a a luga. Bid'a a shari'a ka kirkiri wani abu a addini ka ce ibada ce a kusanci Allah da shi, wannan shi ake cewa bid'a. Ga wani abu in kai ka samu lada ka kusanci Allah da shi, shi ake cewa bid'a. Abinda duk bai da alaka da qurba da kusanci kowa yana iya yi, wannan ba a kiran shi bid'a. Sa lasifika, sa agogo, sa shiga mota, wannan ka shiga John ya shiga, kowa na shiga, ba wanda yake jin ya shiga addinin wani dan ya shiga mota.
Shi nake so dama in ce.
Yawa, ba sa ciki. Da abubuwan duk da ake faɗa, in ka je ka duba littafin al-I'tisam na Shatibi, nakan yi sha'awar in yi ta ambatar littattafan malikiya, domin nan ƙasar kullum muka tashi magana mukan ce mu malikiya ne. To nakan ambaci littattafan ɗan malikiya. A littafin al-I'tisam na Shatibi, Shatibi ba wanda bai yarda da shi ba, ba kwanan nan ya bayyana ba, shekara sama da 800 Shatibi ya rayu a duniya da rasuwarsa da barinsa duniya. A cikin littafin al-I'tisam ya tsaya akan batun cewa duk bid'a bata ce matuƙar addini take. Duk abin nan da ake lissafawa, an tara alqur'ani, an yi tarawih, ya ce da duk ba bid'a ba ne, dukkanin su akwai su a musulunci, babu wani abin da babu shi. Qur'anin nan tun manzo Allah na aka rubuta shi, sai a sayyidina Abubakar su suka tara shi. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Sai ko mu zo mu duba aikin mu ce bid'a ne. In mun yi haka mun kwatanta maganar da ya ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, duk sun yarda akan abin, sai mu kuma kira shi ilimi. Tun zamanin manzo Allah ake rubuta ilimi. Annabi ya ce uktubu li Abi Shah, a rubuta Abu Sha kudu bata da yayi, ya ce shi ba zai riƙe, manzo Allah ya ce a rubuta masa ilimin nan, ana rubuta masa. Abin da zai ya bani sha'awa a cikin littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, wato sanar da duniya cewa ilimi shine jagora, wanda Shehu Ibrahim ya rubuta. Ka je ka duba ƙarshen littafin, ya ce babu wata bid'a hasana a duniya. Duk kuma abin da aka tsaya aka makale akan cewa bid'a ce hasana, ya ce ba bid'a bace. In dai yana dalili, ya ce ba bid'a bace. Shehu Ibrahim Inyass a cikin littafinsa Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Ashe kaga ba daidai ba ne ni in na faɗi haka ka tayar min da ƙayar baya, sai ka ɗauka abu ne na ilimi, kai ma zo ka faɗi naka, ni ma in faɗi nawa. Babu wani wanda ya isa a ƙasar nan ko a garin nan ya ce ga wani zai a gidansa ko a masallacinsa zai maulidi, wani ya je abin da ya ce ba za a yi ba, ya ce zai abin nan. Wani taɓa yin wannan ba. Abin da dai muke yi bayanin matsayin da yadda malamai muka samu sun yi, yadda muka samu Shehu Usman ya faɗa, yadda muka samu su abin nan Ibn al-Hajj sun faɗa a Madkhal, yadda muka samu su Abu Abdullahi al-Haffar sun faɗa. Waɗannan duk an yi su ne tun kafin ma a san za a kafa wata daula ta Saudiya ko wata daula ta Wahabiya ko wani abin nan.
Ashe ba daidai ba ne mu koya abin da ya shafi ilimi. To maganganu akan wannan magana ce mai faɗi, wataƙila irin mintoci kaɗan irin waɗannan ba za su sai dai mu ba da kanun labaran. A bara na yi kasu suka uku akan wannan matashiya, ana iya neman za a sami abubuwa da faɗi.
To masu mu, a daidai wannan lokaci dai muna tare da Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda muke gabatar da shiri matashiya a game da maulidi na Annabi Allahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokaci za mu ba da hanyoyin wayanmu domin saduwa da malam kai tsaye domin yin tambaya akan abubuwan da ita tattauna din. Akwai layin 942452 da 942453 da 318893. Zan sake maimaita wa'annan layuka: 942452, 942453, 318893. Da fatan za a takaita tambaya akan abin da muke magana, kuma da Allah ƙoƙari a rage gabatar da kai saboda yanayin lokacin nan mai. Assalamu alaikum.
Hello, salamu Kuna magana da Hamza Nafi Abdullahi ko.
Wa alaikum salam. To Hamza, ga malam.
Ina maka barka da zuwa. Wannan to kamar wannan da ake cewa hawan jaki ma duk bidiya ne shi ba.
Hawan jaki ba Allah ya wuce
To bara mu ɗauki layin gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, bismillah.
Abu Rabo na ƙungiyar tsakar Keji Kanda.
To na'am.
An da farko dai ina wa malam barka da zuwa. Da Allah malam, na yi mamakin kasancewar ka malami. Da ya zama to ilimin ka bai amfane ka da komai ba, ba dan komai dan ka yi ilimi, ilimin ka ya nuna maka ki hidima ga jarumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Malam Hamza sunan ko?
Saboda Na'am.
Malam Hamza. Da zai yi da ka tambayi malam misali kamar zai fi?
Misali tambayar da zan masa Da ana bidiyoyi da yake cewa wata gida.
Yawwa. Yawwa.
Kamar yanzu irin taro da ake yi na ƙaddamar da masallacin Juma'a.
Na'am.
A ce za a gina masallacin Juma'a, amma ana son mutan local government ka ta kawo taimako, gwamna kaza ya kawo taimako.
Haka.
Da Allah ina aka samu wannan ita wannan bid'a?
To masha Allah.
To Allah shi ne tambaya ta, amma gaskiya ina mamaki a cewa a cikin garin Kano akwai wani mutum maulidi har da zai zo cikin gidan rediyo.
To mun gode malam. Da fatan masu sauraron mu za su yi ƙoƙari su dage da wani abu guda ɗaya. Kamar wasiyyar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wato ainihin kada kai fushi. Watakila abubuwan da malam ya faɗa yana da kyau a yi mata tambaya a kansu, kuma ya kamata a ce zuwan gidan rediyon nan ya sa mutane sun waye da abubuwa da suke wato ainihin sun shafi maganganu da sauransu. Musamman da assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma ka ɗan rage rediyon kaɗan.
Salamu alaikum.
Na wa alaikum salam. Bismillah. Ya sunan
Mai magana Isa Ibrahim daga Gaya.
To Malam Isa.
Eh.
Na'am, bismillah.
Da farko dai malam ina so yayi haƙuri game da magana wannan mai magana na biyu.
A karka ai ci gaba da
Domin ya nuna shi bai san abin da yake ba.
Kai ma din kuma ai Ai da kai da shi duk kuma kun zama abu ɗaya kenan.
Ya nuna jahilcinsa a ciki. To shi kenan.
Yawwa, wato abin da yake faruwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, abin da yake faruwa yana da kyau idan mutum zai magana, in dai har muna bibiyar abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gabatar a rayuwarsa.
Abin da nake so- Gaskiya ne.
Ka'ida shi ne duk lokacin da mutum zai magana ƙoƙari ya ga ya mallaki kansa akan wannan magana ɗin. So kai tambayar ka zuwa ga malam zai fi kyau fiye da kai magana akan wani abu.
To tambaya ta nan malam game da cakuduwar maza da mata a maulidi.
To mun gode.
Me hukuncinsa?
To mun gode. Za mu samu layin gaba. Kada a manta da layukan nama, akwai layin 942452 da layin 942453 da 31889. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Da ka ɗan rage rediyon ka da zai fi? Ka ɗan kashe ta mana ba da zai fi.
Mai magana Abba daga yanka.
Abba.
Abba daga yanka.
To Abba, kai tambayar ka.
Abba mai dawa. Allah saka da alkhairi malam.
Me kake so kai tambaya?
Ina tambaya malam ni mahimmancin aka malamai taru, malami ya taru a wajen maulidi.
Na'am.
Domin ya soki ra'ayin wani malami da yake ƙoƙarin ya kare sunna.
To mun gode. To bara mu sake samun layi ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, Allah gaba ke magana.
Wannan Kabiru, sunana Kabiru AS Marwana.
To Kabiru AS Marwana, ga malam. Bismillah. Malam Kabiru, kamar layin naka ya samu matsala ko?
Hello.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wai ke kan layi? Na'am, wai ke kan layi?
Wannan shi ne.
Ne tambayar ka? Na'am.
Kai da kake cewa maulidi babu kyau kwata kwata.
Na'am.
Kake cewa biɗa ce. Yanzu su ɗan izala ko kuma in ce su wahabiyawan da suke maganar cewar suna lacca.
Haka. Haka.
Ita kuma wannan yaya take?
Haka ne.
Ita wannan ba wai karatu bane. Lacca aka ce. Ita ko ya jima.
To mun gode malam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Nasir Ibrahim Kofi Shehu Zamani jagoran Falastina.
Malam Nasir.
Ba Kabiru ina fatan alheri.
Masha Allah malam.
Wato ni ina sa da nake so ne a gaskiya magana ta Allah irin waɗannan a zo soke soke akan addinin musulunci gaskiya zai iya haifar da abin da ba a so.
Na'am.
Wannan ba hujja ba ce ba a ce a fito da tsarin da zai nuna tuntuga bukatun al'umma. Gaskiya ni ba na goyon bayan wannan tsarin.
To
Wanda bai wayar da kan mutane ba sai dai ya haddasa gaba a cikin zukatan mutane. Magana ta Allah wannan tsari a gyara shi.
To insha Allah.
Ko kuma ba shi da amfani wannan.
To mun gode.
Assalamu alaikum.
Za mu gyara insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wa ke magana?
Freedom ne?
Eh, wane ne ki akan layi? Eh, wace ce akan layi?
Eh, magana. Gwammaja.
To, na'am.
Kana ji na malam?
Eh, ina jinki.
Gaskiya malam wannan abu da ka faɗa kai jahili ne da ki.
Haka.
Kuma ilimin ka bai amfane ka ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara maulidi akan manzon Allah Salamu alaikum.
sallallahu alaihi wasallam. To mun gode malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, duk tambayoyin da malam kaji inda suke, kuma a matsayin kana malami ka dai ji yadda aka sa gaba game da wannan. A cikin minti 2 saboda yadda yanayin lokacin nan ya tafi, me za ka iya tattara waɗannan jawabai dangane da abin da 'yan uwa suka yi magana a game da wannan matsala ta maulidi domin nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
So a daman duk sanda za ka taɓo wani abin da jama'a sun daɗe suna yi, wasu kuma watakila nan ne hanyar cin su shan su da sauransu, to za ka taɓo musu, za ka so musu inda yake damun su. A magana ta ilimi ba a yin ta da irin waɗannan maganganu da suke yi. Ba na jin malaman su za su ɗauki irin wannan salo, in ma suka ɗauka to zai zama abin ba a ilimance ake yin sa ba. Kamar yadda na duk abubuwan da na faɗa littattafai ne nake faɗa, kuma su malamai sun san su, ba wai wani abu ne da ta kada kaina ba. Duk abin da na faɗa har shafi nake faɗa, abubuwa ne an riga an rubuta su. Kamar yadda nace Shehu Usman ya rubuta su, ba na ji akwai wanda yake nufin cewa Shehu Usman zuwa ya kawo tashin hankali a ƙasar nan kuma yake manzo Allah ne. Na faɗa har abin da shi kansa ya rubuta akan wanda ya ce biɗa ce maka ruhiya. To kaga babu wani abu da na faɗa sabo. Kuma maganar cewa ko su ciyaman sun taru sun yi taron abin nan ko ba a hujja duk da wannan addini. In har kana ga cewa wannan biɗa ce to bai kamata kai ba. In kuma kana ga ba biɗa ba ce to shi ne zaka zo kana batun dalili ko wani abu.
To kamar wancan a guje da yake cewa idan har kuna ganin taron maulidi biɗa ne, to yaya za ku yi da lacca da kuke shiryawa kuma a masallacin ku ko wannan annabi yayi sallallahu alaihi?
To da a ce za mu ɗauki wata rana mu ware ta mu ce duk shekara za mu zo mu yi wani taro don yin wani abu na musamman da sunan ibada, to ba shakka mun yi ibin biɗa. Amma yaɗa ilimi da taruwa a karantar da ilimi wannan abu ne da aka san shi tun kafin tarihi, tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan sa har zamanin sahabbai. Malaman hadisi akwai malamin da in ya shiga gari ana samun mutum 40,000 tare da shi. Saboda haka wani abu ne wanda akwai tarihi. Mun kan da za mu keɓance wata rana a ce a shekara mun ware wannan, to da babu shakka mun yi biɗa.
To a gurguje malam, lokaci ya riga yayi, a cikin minti 1 wani sako kake da shi ga al'ummar musulmi?
Sakon da nake da shi shine a tsaya a yi karatu. Babu abin da zai warware matsalar al'umma sai karatu, kuma shi tattauna abin da aka yi saɓani a kansa. Ba daidai bane mu dinga binne matsalolin mu.
Kai kana ga abin da kake daidai ne, ni ina ba daidai ba ne har a zuci. Kuma mu taro mu binne wannan matsala. Binne matsala ba shine maganin ta ba, fito da ita a tattauna a ilmanci. Amma dan ka yi zagi, dan ka ɓaci mutum, dan ka ce jahili, wannan kowa iya faɗar wannan kalmar. Ina jin yaro a gidanka zai iya faɗa maka wannan kalmar in yana so, ba ta da wuyar faɗa. Allah ya mana tsari.
To a masu sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri wanda izamanto yana da munasaba, wato dacewa da abin da muke cikinsa na wannan wata da ake gabatar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da fatan za mu ƙoƙari mu zamanto muna da fahimta da kuma wato ainihin mallaka a lokacin da abubuwa suke gudanarwa. Malam ɗalibansa da dama sun rako shi wanda ba za mu iya ambata su ba, kamar su Abdulrahman Adam, Faruk Ado Kwalwa da Nuhu Ubali Ibrahim da Hassan Ishaq Mahadi da Tukuru Suleiman da Abdulhamid Muhammad da Kamaluddin Ahmad da sauransu ne, wanda yawansu ba zai sami iya ambata sunansu ba. A madadin wannan gidan rediyo da Freedom Muryar Jama'a da kuka saurari wannan shiri na musamman kusan sati 2 kenan da ke sallama a gare ku, muke cewa wassalamu alaikum, gari lafiya.
Nan kuma yana cewa menene dalilin da ya sa ma.